Dan Marka? To ni dai yanzu ka ne kana dai gani dai ina dawowa ko huta fa ban yi ba. Na kama hanya na tafi gidan nan nasu. Ni abin da nake so in gaya maka, ka rabu da yarinyar nan kawai ka haƙura.
Rabu da ita?
Eh.
Amma baba ce miki tai ba za ta dawo ba ne?
Ni dai abin da na ce maka kenan. Saboda baka ga rashin mutuncin da ita da iyayenta abin da suka yi mun ba. Ko ɗaya ba su tsaya suka duba cewa yaya ma magana tawa take, su tsaya su saurare ni ba, wallahi ki suka yi. Suka zauna ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, wulaƙancin duniya ba irin wanda ba su nuna min ba. Akan haka, don haka nake baka shawara ka rabu da yarinyar nan. Ka rabu da ita, ka manta da ita. Allah ya baka wata, dan ba wani abin tafi ka da shi ba. Wace ce ita? Wace ce Hauwa kuma? Wace ce Hauwa? To daga ƙarshe ma abin da suka ce, wai da su zauna da kai su aure ka, ai gara ta aure mahaukaci ta zauna da
Ita Hauwan ce ta faɗa haka?
To sai na ga to me da me suka fi mu? Da me suka fi mu? Mu ma a cikin yadda Allah dai duk talaucin mu dai muna da rufin asiri. Ko ba haka ba ne?
Shikenan.
Allah ya zaɓa maka mafi alheri dan ban ga wace ce Hauwa ba.
Shikenan, ni na san zuga ta aiki. Ko ma dai waye, ko ma waye zan gano lamarin. Ni bari in je baba.
A da lafiya.
Bari in buɗe miki. Duk ɗaya ne, ko kai ka buɗe ko ne buɗe ɗaya ne.
Ranka ya daɗe.
Mai gida kana ji da ni wallahi.
Amarya ba kya laifi.
Nake gani ne kamar Hauwa.
Amarya Alhaji ce.
Tuwo ne a idanka. A wace mai amarya da aka yi da aka kawo shekaran jiya.
Hawwa'u, maganar nan da yake faɗa da gaske haka take ne ko kuma a'a kawai dai?
Kai rufe mun baki da Allah. Me nake ci a gidanka in ba wahala ba? Zaman wahala fa nake yi da kadara. Bakin ciki kake mun saboda Allah ya rufa min asiri ka ganni a cikin daula? Shine zaka zo a gaban mai gidana ka dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Ma a motar Alhaji ta fito?
Amma Alhaji saboda Allah ya za ka yi min haka? Sun fa ina ƙoƙari in dawo da yarinyar nan ne.
Kana son ka dawo da ita? Baka dawo da ita ba, ni kuma na aure ta. Haramun ne aka ce ka riga ka sake ta.
Amma gaskiya Alhaji baka kyauta min ba, wannan kuma ba girman ka ba ne.
A to kuma wannan rigar ruwanka.
Yaron nan ba kunya ce da shi ba. Na fuskanci haka.
Kinga, shiga cikin gida amarya.
To shi kenan Alhaji.
Shige. A soya mun kwannan. A soya mun kwannan.
Kai, ya
Kai. Ya haka ne? Ye?
Haba Alhaji, ka je ka auro daidai kai mana, wannan ba adalci ba ne.
Kanka kai kuma ka je ka nemi a gidan da kuturwa. Ita ce irin taku.
Ka zo ko gandan gandan da kai ka zo ka sami yara ka aura, haka ake yi?
Shi ne matsayin.
Saboda ni ba dan adam ba ne.
Ko kuma dai.
Gaskiya mai rakin ban mamaki yadda lokaci guda kika sauya akan wannan matsiyacin Alhaji Teku.
Kaga idan zagin shi zaka yi ka je can gaban shi ka zage shi, amma ni ina amfani zaka dinga zuwa kana zagin shi a gabana? Ka je can ka same shi inda yake sai ka zage shi.
To na ji, ya haƙuri. Abin da nake so ki gane shine Mero, ki sani wallahi har yanzu ina son ki. Kuma ni Habu ni ya dace ki aura ba Alhaji Teku ba.
Lallai ma babu wanda bai san kaf garin nan ba Alhaji Teku mai kuɗi ne. Babu wanda bai san kaf garin nan ba yana yawo da mota, kuma kaf faɗin garin nan babu mai mota sai shi.
Mero, wai kina nufin ki ce wannan mutumin har ya sai yake haka? Wallahi kin ban mamaki. To wallahi, wallahi bari in gaya miki. Muddin kika auri mutumin nan wallahi za ki sha wahala.
Kaga na fahimci cewa fa baƙin ciki kake min saboda kaga cewa zan je in samu guri mai kyau in huta ko? Saboda kai baka da shi ko?
Mero. Mero.
Na fi son kike yar musulmin Allah, in zan yi tafiya da ke zan jure, a garin makafa baya ke na duba.
Na fi son ka kai ɗan musulmin Allah, in zan yi tafiya da kai zan jure, a garin makafa baya kai na duba.
Karkarar mu ba mace wacce ta kai ki, shi yasa ni ban gajiya da kallon ki. Tarbiyyar iyayenki ne za su yarda sun bani ke na aure ki. Farcin ki yau daban da kin furta, sautin ki da na sauran mata ya saba.
Ka ko da yaushe za na karɓe shi, rayan ka ko da nawa za na fanshe shi, komai nawa naka ne, komai da na baka to sai ka karɓe shi. Da farar da ban ganka ba zan bi ka bashi, ko yaushe ido na kallon ka ya saba. Ranar zuwan masoyi karkara, tilas ne maka damun miyar fura, dangi si maka kara, babu mai maka tara, maƙiyan Kaduna kora, ‘ya'ya na itace zan baka har gwaiba.
Ke ce gari na mata kuma madogara, a cikin maneman kini ɗaya ne na gagara, bana mai kawar dabara, ƙarfin zubar haƙwara, mai tsintsiya ta shara, kainuwa nake da shegun kaliki rabba.
Na yi dace na samu mai tsoron Allah, mai riko da sunna da yabon Rasulallah, annabi masoyansa ne.
Eh lallai masoyinmu ne ɗan Abdullah, ahlan bi khairul huda Rasulillah, soyayyar ka ita ce tsanin mugun rabba.
Ni fa gaskiya abin da ake min ya ishe ni a garin nan. Wallahi sai na ɗauki mataki. Saboda kawai an ga babana ya rasu shikenan sai a riƙa min abin da aka dama.
Kai da wa ɗan marka? Waye ya taɓa min kai?
Mama, ni fa gaskiya ba zan hakura ba, dole sai na ɗauki mataki akan Alhaji Teku. Yanzu ai saboda kawai na saki mata sai ya je ya aura. Me yasa ba zai bari mu gyara matsalar mu ba? Haka ake yi?
Teku? Don haka kai haƙuri. Ka ji ko? Ba a halicci Hauwa kai ita kaɗai a kanka ba. A'a. Kana ji? Ka kwantar da hankalinka. Na ke gaya maka ni ɗin nan da kake ji da gani. Yanzu fa ruwa ne da ki babban zakara, ɗan marka. Ba don ruwa ya da ki babban zakara ba. Wallahi mai garin nan ma bai isa ba. Balle wani teku, wani shashashan teku can. Ka jin gaya maka, don haka ka kwantar da hankalinka.
Yanzu saboda Allah baba, na kawo kuka na shikenan kuma sai.
To ya za a yi nace ka yi haƙuri ko? Tekun me ya kwa? Allah sa ma ne, sai mun sai da muke da shi.
Wani yaro ne soyayyarsa ta haura mataki, ya ce ya ji ya gani soyayya ta sabaraki, ya ce amarya ta sa zai ɗaura ta akan doki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haɓa ɗan marka, lafiya za ka zauna kai kaɗai kai tagumi, me yake faruwa ne?
Abokina zauna.
Lafiya?
Ina mata ta Hauwa.
Na'am.
Ba na faɗa maka mun samu matsaloli da ita ba. To ina ta ƙoƙarin yadda zan samu in warware wannan matsalolin. Kawai sai ji ne an ce min wai Alhaji Teku ya aure ta, na gansa a mota suna tafiya tare.
Alhaji Teku ne har aure ta?
Ƙwarai kuwa. Ka san ni abin da yake bani mamaki da Alhaji Teku. Lokacin da matsalar nan ta faru sai da na je na gaya masa ba. Na yi ƙoƙarin ma yadda za a iya shiga lamarin saboda a lokacin ka san babu markaɓata na.
Nan kai kuskure. Me yasa ka haɗa kanka da Alhaji Teku? Bayan ka san Alhaji Teku bayan mata ne. Ka ji inda kuskure yake kuma kai ka san haka.
Alhaji Teku?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dai ba nan ba. Yanzu dan Allah da Annabi menene shawararka?
In ya san wata tsiyar, ai bai san wata tsiyar ba. Ka san me za a yi?
Ka gane ko?
Dan Allah?
Ya kaga haka?
To amma kana ganin idan aka yi hakan babu wata matsala?
Ba maganar matsala ba ce nan. An riga an gama, ba maganar yau ba, gobe ko an jima ba shi ba ne. Kawai ka tashi mu tafi mu aiwatar. Kawai ka tashi mu tafi.
Gaskiya abokina ke.
Na ce ma har ni ba ni wasa. In dai ke so in yi wasa, ta ciki ta wajen mijinki.
Ina jandarma?
Sai faɗa mai shiga muna garin ga inda ji haya gaga ina tsaye in ji gari ya ɗibi
Nan kai daɗe.
Wai kuwa wato ya gani na zama ciyama.
yaya.
Wai!
Shugaban ƙaramar hukuma.
Kai. Wato ƙananan yara ma da suke goye sai sun dangwala maka.
Kullum kullum sun gidan shugaban ƙasa.
Mana hanya.
Kuɗin ƙaramar hukuma in zube shi aljihuna.
A'a. Rabi zai je a jihunka, ragowar rabin sai a kasa shi biyu, ɗaya ya je a juna, ɗaya ya je a raba mutane.
To sai in ci gaba ni ma kawai in zo in ci gaba da zuba aljihuna.
Kai ma haka zaka zama?
A to! Iyaka kai kullum baka 3,000.
3,000.
A to tare za mu dinga zuwa mulkin, tare da kai muke mulkin?
A ba wannan zancen, Alhaji.
Kana wata magana. Ah, banda ma yara su ne min karambanin barna a gurin nan, ai akalla bana zan fada tirela ta fi 5,000.
To yaran da suke mana abubuwan nan a gonan nan gaba ɗaya ƴaƴan Sallau ne fa mai saran itace.
Me wannan gona?
Mai gonan nan?
Ai ko ina zo tsada na ga ya shige ta gona.
Ko wallahi kwalla ina ganin yana ci.
Kai Sallau!
Sallau!
To Alhaji ne?
Ciyaman ɗin gobe.
Eh?
Ciyaman ɗin gobe ne yake kiranka. Yaya ne?
Ya haci, ya haci. Ai ina ciki ina dan cicire ciyayin nan ne saboda ka san yamma ta yi. Eh. Ya harkoki? Lafiya dai?
Lafiya ba lafiya ba.
To me ya faru, mutuwa ce?
An kusa da yi mutuwa in ma baka yi wasa ba.
To Allah ya kiyaye.
Wato malam, yanzu muke zance da jandarma sai ke cewa yaranka ne suke mu barna a gonan nan.
Kai jandarma, kai ka gansu?
Ha, in ban gansu ba ma zan ce na gansu ne.
Amma dai Alhaji, yaran fa suna da yawa.
Suna da yawa, waye waye haife su?
Ni na haife su.
To
ma'ana ƴaƴan ba na ba ne ni kaɗai.
Ba kwa so a yi muku foliyo. Ba kwa so a yi wa ƴaƴanku kace wuri. In yanzu kai da an maka kace wurin ka haifi dan iska.
Alhaji, eh, baka manta ni ne fa.
Billahi lazi in baka wasa ba wannan gonar idan ban karɓe ta na gina dama ina son gina gidan karuwai.
Alhaji, ba ai haka ba, dakata yanzu abin da ke so da kai. Ayi haƙuri Alhaji, tunda girma ya kama mu yanzu. Ya kamata ka yi haƙuri, kuma ni da sona ne ma ni wallahi ka ja ni wajen ka ci gaba da tafiya nan da ni.
Za ka yi?
Eh, ka yi haƙuri amma. Wa'annan yara kuma zan musu faɗa.
To ina tabbatar maka.
Abin da duk kake so za a yi.
To ina tabbatar maka matuƙar ba za ka ja kunnen wa'annan yaran su ne mana ɓanna ba.
Eh.
Wallahi zan maganin ka.
Na ji yana za a tafi da shi, ba za mu je sakatariya da shi.
In an ci zaɓen gudana. Alaikum salam. A yi haƙuri da Alhaji. Yaran nan ka san ba jiya su ba. Kuma kamar yadda kamar rashin wannan muhim poliyon ne da rigakafin nan shi zawo.
Kani Entertainment, zallar zallar nishaɗi.
Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.
Da samun nishaɗi a kan kari. Please subscribe to Kani Entertainment.